Wai na yi magana akan Masussuka, na ga wasu 'ya'yan wawaye, 'ya'yan tsiya tsinannu wanda ba su san abin da suke ba, ba su san me yake damun su ba, an cika kwalwarsu da majina, sun fito suna ta magana a kaina. Na rantse da girman Allah, ba za mu taɓa barin a yi wa Masussuka abin da aka yi wa Abdul Jabbar ba. Wallahi ba za mu taɓa bari ba. Kuma duk wani mai kishin arewa, mai kishin addini, ba dai munafikin musulmi ba, wallahi ba zai bari a zalunci Masussuka ba. Tunda ko banza dan kaniyarka ba kai saka ce Masussuka ya zo da ta'addanci ba. Duk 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 sharrinka na duniyar nan, na rantse da girman Allah, baka isa ka ce Masussuka ya zo da addini ba. Kuma Masussuka ɗan Najeriya ne. Yanda aka ba Hogen dama ya zauna, yanda aka ba wanda bai da addini ya yi rayuwar shi a ƙasa, haka aka ba Masussuka ya yi rayuwarsa. Dan kaniyar ku babu daɗi, ku kuma ku zo ku dinga kafarta iyayenmu da kakanninmu da shehunanmu, ba daɗi. Ku zo ku ce wai yana ƙaryata kaza. Me amfanin littafan? Duk ba su suka samu cikin masifan nan ba. Wa ya san wani musulmi da kashe ɗan uwan shi musulmi sai dalilin wa'annan banzayen kazaman littattafan? Allah tsine musu gabaki ɗaya. Ina mu ina su? Ana maganar a zauna lafiya, to dan kaniyar ka, ku je ku duba baya, ku je ku duba kafin wa'annan ƴaƴan tsiya-tsiyan dangin Boko Haram ɗin su zo, ya asalin na arewa take ciki? In ba raina hankali ba, an zo a rikitar da mu saboda tsaban kin gaskiya, ku zo kuna ce mana wai Masussuka ai ba musulmi ba ne, ai ba kaza ba ne. Mu musulmi ne a gurin mu. Na rantse da girman Allah, yanda za mu yi ihu akan musulmi ɗin, yanda za mu kira kowane ɗan aƙida musulmi, haka za mu kira shi da musulmi. Kun zo kun farraka mana kan ƙasa. Ko banza ko banza, Masussuka ban taɓa ji ya zagi, ya yi ɓatanci ga janabin Annabi ba. To ku kuma fa, wani irin ɓatanci ne ba kwa yi? Wani irin ɓatanci ne ba kwa yi ga iyalan Annabi? Wani irin daraja ce ta Annabi wacce ba kwa saukewa? Mun ga Masussuka yayi wannan? In ba rainin hankali ba, ku zo kuna ce mana wai kaza kaza, wai bai kamata ni. Wallahi sai mun faɗa. Kuma na rantse da Allah, babban kuskure da 'yan iza da 'yan ɗariƙa za su yi, babban kuskure da 'yan Shi'a za su yi, babban ganganci da duk wasu 'yan farka za su yi, shine su rabu da su bar wannan kadiyar a hannun wa'annan 'ya'yan haramun, 'ya'yan zina. 'Ya'yan zinan mana, 'ya'yan zina ne mana. Me ya amfanin su? To an gaya muku me ya amfanin ku? Wani ci gaba ka mana da wa'azin naku da komai ku gaya mana wani ci gaba, wace daula kuka kafa a arewacin Najeriya in ba ta zubar da jini ba? Ku zo kuna raina mana hankali, wai na yi magana akan Masussuka. Wallahi muna bayan Masussuka 100%. Kai, mu tun daga kan Abdul Jabbar, na rantse da girman Allah, tun daga kan Abdul Jabbar, wallahi azim, kowaye inda ya zo sai mun goya masa baya. Da dai mu bari a zalunce sa, da dai mu bari ku zalunce sa, wallahi kowaye sai mun tsaya da shi, ko arne ne dan uwarku. Ku ji da kyau. Me amfanin ku? Wani ci gaba ku kawo mana addinin naku? Dan Allah, a cikin wa'azin naku gaya mana me kuka kawo, in ban da kafirce kafirce da radde, ba daga cikin aƙida taku ne aka fidda mana yan Boko Haram ba? Ku gama wa'azin naku, abu sunnar, abu komai, a zo garin ku a tayar da ku. Wata yari, wata matar ko ƙofar gida bata taba gani ba, bata taba gani ba, bata ma taba zina ba. Wata yarinyar bata taba zina ba. Na rantse da girman Allah, dalilin gudun hijira 1000 zaka ɗauka ka bata, ka je ka kwanta da ita. Me wa'azin ya jawo? Ana maganar haɗin kai, har akwai wani maganar wani ɗan kaza ne, wani ɗan kaza ne. Daƙiƙai yan Najeriya ga baki ɗaya kwakwalwar ku a toshe. Mu akan maganar haɗin kai, na rantse da girman Allah, ko da Hogan, in dai za a bar mu zauna lafiya, mu zauna yankin mai zauna lafiya, mu ci gaba kamar yadda sauran ƙasashe suka ci gaba, wallahi ba za mu taɓa bari a cutar da wani ba. ‘Ya'yan jahilai kawai. Duk duniya ban taɓa ganin wulaƙantattun mutane irin 'yan arewacin Najeriya ba. Ban taɓa ganin mahaukatan Najeriya ana yaƙar su suna yaƙar mai yaƙar su ba, wallahi irin Najeriya. Suna yaƙar mai ƙoƙarin cetar su ba irin Najeriya. Kuma wallahi duk sai ya zo kanku. Na rantse da girman Allah, in dai wannan kadiyar da wannan tafiyar za ku tafi ko, na rantse da girman Allah, dukkan ku sai kun zama marayu, dukkan ku sai kun zama 'yan gudun hijira, dukkan ku sai kun zama wulaƙantattu. Ai ga arewan nan, ku gaya mana me ranar wa'azin ku ya mana dan uwarku? Me ranar sunna ku tai mana dan uwarku? Ana bi ana tare da garuruwan mu. Me ranar? Ku je ku duba sauran ƙasashe ku gani mana, akwai irin wannan? Komai sai arewa. In ba ma rainin hankali ba ma, wai a arewan ma kuma a zo a ce wai iya arewa banda kudu. Yan buro ba kun zo kun cika mana da wani kafiri ne, wani shirka ne, a lokacin da ake zuwa ana sace 'yan matanmu, ana sace kannanmu, ana sace iyayenmu. Yan burau ba ku zo kuna wani magana wai kuna yanzu ku wannan abin murna ne ma ku ce wai za a tsiye Masussuka. Abin da yake gaban mu ne. Masussuka mun gashi da bindiga ne ko kuma ya zo yaƙin nafin ne? Masussuka yaƙar ku yake da ƙwaƙwalwa, yaƙar ku yake da ilimi, yaƙar ku yake da baki. Kuma ku yaƙe sa mana dan uwarku, ku yaƙe sa in ku mazaje ne. Sai kun je kun sa hukuma ta yaƙe sa.
'Ya'yan wulaƙantattu kawai. Ga masu kashe mu nan, ga masu sa mu cikin talauci, ga komai. Mu ne arewa, ba za mu mai da hankalin mu inda abin da ya dame mu ba. 'Yan bura uba, za ku zo ku dame mu da wai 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 ƙarshen shi ya zo, ƙarshen shi ya zo, ƙarshen shi ya zo, ƙarshen shi ya zo. Kun zo kun kawo mana masifa. Tun daga bullowar Izala muka haɗu da Boko Haram, har yanzu kashe mu take yi. Ba mu gama da Boko Haram ba, muka zo muka tsinci 'yan bindiga, har yanzu kashe mu suke. Ba ku taɓa magana akan su ba. Ba mu gama da 'yan bindiga ba, ga Lakurawa sun zo don uwarku, kuma kashe mu suke yi. Me kuka yi akai? Me kuka yi akai? Sai akan musussuka? Za mu ga uban da zai tsaya, da zai tsokale wa musussuka ido. Wallahi muna bayan sa 100%, muna bayan sa 100%. Kuma babban kuskure da ɗariƙa da Shi'a da sauran 'yan furka za su yi shine su rabu da wannan kadiyar, a kai wannan mutumin ƙasa. Na rantse da girman Allah, daɗinta da mu ɗin da ku ɗin duk yana zuwa kanmu. Kowa zai ɗanɗana abin da kowa ya ji a ransa. ‘Ya'yan bura uba, ba dan ma addu'a ba daɗi ba, muguwar addu'a ma za mu yi wa ‘yan arewan ba. Kullum ana fama ga ana toshe wannan, kuna ƙara ɓulana, kuma wai a ce wai ku ne, wai ku ne masu hankali, ku ne malamai. ‘Ya'yan tsinannu kawai. Jama'a, shugaban ƙasar Nijar wato Baba Cani yana nan yana tattaki, ba fa ta jirgin sama ba, ba fa ta jirgin sama ba, ba fa ya hau jirgin sama ya sauko ƙasa a zo a share titi a hana kowa fitowa kasuwa, a zuba ma'aikata a bakin titi, ga shugaban ƙasa zai zo ko kuma ga gwamna zai zo. A'a, ta ƙasa, ta mota ya taso tun daga Yamai, kuna kallonsa, tun daga Agadas ya tafi Arlit, ya zo Agadas, ya dawo Yamai, ya tafi Doso, ya dawo Tawa. Cikin ikon Allah gashi nan jama'a, ya biyo hanya ya taso, yanzu haka yana cikin Difa, yana cikin Difa ko Maini zan ce, yana Difa, ya biyo ta Maini. Jama'a, bayan Maini fa, bayan Difa fa, Baba Cani zai tafi har Gegime, bakin bodar Chadi da Nijar, da kafa. Kuma duk inda ya je ya ga titi ba mai kyau ba, sai an yi sanin sabon titi za a yi. Yanzu maganar da nake muku, Nijar duk wata hanya da kuka tabbatar da cewa ba ta da kyau, wallahi ku bani wata 5 sai kun ganta an tafi da ita an canja ta. Kuma duk ƙasar da take da ake, duk inda ake ta'addanci, Baba Cani sai ya je wannan gurin. Baba Cani fa ba fa iya Difa ba, zai shiga har bakin tafkin Chadi sai ya je. Wannan fa shugaban ƙasa kenan, inda yake rally a cikin ƙasarsa hankali kwance, ba tare da fargaban za a kawo masa hari ba, ba tare da fargaban 'yan ta'adda za su zo ba, ba wai ya zo ya sauka a jirgin sama a zo a ce za a tattare ko ina, a tattare ko ina irin namu na Najeriya ba. A daidai lokacin da mu kuma muna nan cikin masifa, a daidai lokacin da mu kuma muna nan muna zaman kila wa ƙala, za mu zauna a ƙasar ne ko ba za mu zauna ba, za mu yi gudun hijira ne ko ba za mu yi gudun hijira ba, za mu mutu ne ko ba za mu mutu ba. Allah ya isa mu wallahi. Allah, wai dan girman Allah, ita Najeriya nan dole ne sai an zauna da ita? Ku raba mana, ku yake mana arewar mu. Na rantse da girman Allah, duk inda aka ce mun yaki ce arewa, ba tunanin ku ba mai ba, tunanin ku babu kuɗi ko ku ba mu wata 5, na rantse da girman Allah sai mun fi kudu komai. Kun zo kun bar mu ba talaucin mu, ba kwanciyar hankalin ba, ba ilimin ba, ba karatun ba, ba kwanciyar hankalin ba, ba komai ba. Muna cikin masifu na kana na yau da na gobe daban, na jibi daban. Ba a bar mun zauna lafiyan ba, kuma a haka kullum ana zaluntar mu. Su kuma gashi hankalin su kwance, shugaban ƙasar su rally yake ga baki ɗaya, lungu da sako sai ya shiga cikin ƙasar. Wannan ba abun kunya ba ne a gurin mu 'yan Najeriya? Dole za mu zo mu ba su Baba Cani haƙuri, dole ne za mu ba su haƙuri. Wannan haƙurin da suka yi ta yi, mun tabbatar da cewa akwai 'yan gudun hijira na yankin Maiduguri wanda suka kai shekara 15 a cikin Nijar, har yanzu ba a ɗauke su ba, suna nan kuma ƙaruwa ma ake. Ga na Zamfara, ga na Sokoto, ga na Katsina, duk a cikin Nijar. 'Yan Najeriya mu ne wayanda suka yi suka zauna. To Baba Cani fa, yanzu ne fa za ka fara karɓar 'yan gudun hijira, yanzu ne, yanzu ne, saboda gwamnatin Najeriya fa yanzu ne ta ɗauko sabon kashe 'yan arewacin Najeriya. Yanzu ne ta ɗauko za ta yi kisan da bata yi shi ba a baya, kuma daman ka faɗa. Saboda haka shawara ce ga gumu 'yan arewa, tun yanzu ka fara neman mafita. In dai wannan wulakantattun 'yan daudin sojojin namu ne, da wa'annan 'yan siyasan namu, da wayanda suka ɓata wa soja suna suke biyo 'yan siyasa, wallahi la'azin sai ya zo cikin ƙofar gidanka. Mutanen da suke da amfani da satellite, mutanen da suke amfani da jirgi mara matuki, mutanen da suke komai, in za su kai hari sai sun harba sun ga komai na guri. Ku yi tunanin cewa za a samu nasara a kansu? Idan mun fito mun yi magana, ku dinga cewa wai suna ƙoƙari. Ina ƙoƙari ana kai? To Baba Cani dai yana rally.
Kuma zai ci gaba da ralin.
Wannan saƙo ne zuwa ga gwamnan Katsina, Dikko Raɗa, da dukkanin al'umman Katsina gaba ɗaya da kewaye. Masifar da za ta tunkaro ku nan gaba, ba fata muke ba, ta fi masifin Boko Haram da bandit da duk wani bala'i da kuke ciki yanzu. Na rantse da Allah, ba fata muke ba. Saboda me? Dalili kuwa su ne za su zo a gaba. Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ya halicci manzon Allah, ya kuma fifita shi a
Na ce in ji uwarka? In ji uwarka ne za ka je ka kira 'yan Katsina ka ce masifar da suke ciki a yanzu, wai wacce za ta zo nan gaba sai ta fita, in ji uwarka? Dan shegiya, ana amfani da abin da ake gani ne, ba abin da ba a gani ba. Don uwarka ka kawo mana wa'azin Masussuka guda ɗaya wanda ya ce a ɗauki bindiga a yanka mutane. Kai kuma zan kawo maka wa'azin malamanka sama da 20 ko 30 a yanzu haka don uwarka. Ka kawo mana wa'azin Masussuka guda ɗaya wanda ya ce a farraka hankalin mutane kamar yadda kai kake farraka, ba ka da aiki in ba ku da aiki in ban da farraka mutane da kuma sa tsanan juna. Ka ga mana. Amma Masussuka da ya zo cewa ya kowa ya yi addininsa, ba ma ba kai kowa ma ya zauna lafiya kamar yadda muke gani a sauran ƙasashe. Kai yanzu kai dan uwarka har ka isa ka kalli in ba ka raina gwamnan Katsina ba, kai har ka isa ka bashi shawara? Duk sansanin masifar da muke ciki, dan buro uba, duk ba ku ba ne? Dan shegiya, ga Lakura nan, ga 'yan Boko Haram nan, dan uwarka a gindin suwa suka zo? Ka kawo mana 'yan tatsinan da suke da bindiga ko kuma suka kama wani guri a yanzu haka a cikin Najeriya, ka kawo mana. Amma dan uwarka baka isa ka raba kanka da dan Boko Haram ba, baka isa a yanzu ka raba kanka da Lakura ba. Ka ji ko? 'Yan buro uba shegu, ga kashi nan a gindinku, kuna zuwa kuna hango na wani saboda ya zo zai tona muku asiri, zai karya muku kasuwar ku ko? Dan shegiya ko? Har ka zo kana wani magana cewa wai akwai wani abu. To shi su kuma 'yan Katsinan da yake mahaukata ne sai su ɗauka. Kuma wallahi muna nan akan gadiyar Masussuka sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Mu yadda dai a yi masa irin na Abdul Jabbar, ya riga ya ƙare wallahi. Dan shegiya kawai, dan baki. Ka je ka ci gaba da neman garin ka, ni na fi ƙarfin ka wallahi. Wallahi kai daga gani na ka tabbatar da cewa ni na fi ƙarfin ka, na ci uwarka bura uba, na ci uwarka, na ci uwarka da tashin hankali. Ba wai ka daina gani. Watan ka je ka ba mace haƙuri, ta zo ta bani haƙuri, na haƙura, shine yanzu kuma kake so ka dawo daga diyar sabuwa ko? To wallahi zaka tsinci kanka a cikin prison kwanan nan, zaka tsinci kanka a cikin prison don uwarka. Duk maganar da zaka ji ta fito a baki na ina yin ta da hujja ne, duk inda aka yi ni zan kare kaina. Kai kuma a yanzu haka na rantsi da Allah sai in daure ka shekara 5 baka isa kare kanka ba. Kuma idan ka musa, don uwarka ka musa ka gani. Ni da kai mu ci gaba daga yanzu. Dan shegiya, 'ya'yan shegu kawai, kun zo kun farraka mana shekara 30, 40 da ta wuce hankalin mu a kwance, iyayenmu suna zumunci. Yanzu akwai maganar zumunci ne? Kun je kun kawo mana sare-sare ta'addanci, ka zo kana wani magana cewa mu Masussuka, mi muka gani a Masussuka? Mi muka gani? Dan shegiya, kana wani magana cewa wai ya karya ta hadisan, ko kuma kuka zagi iyayen Annabi. Hadisan Annabin ne suka ce iyayen Annabi suna wuta, ko kuma su ne suka ce suke karya darajar Annabi? ‘Ya'yan burau ba, dan ba ku san waye Annabi ba, ba ku san me kimarsa ba, ba ku san waye shi ba, za ku zo ku dinga haɗa kanku da shi. Har ka zo kana wani magana cewa wai wai kaza kaza. Uwarka, ni da kai shege ka fasa don buro ubanka. Mu ci gaba daga yanzu. Dan shegiya, dan baki duna kawai, zaka ci uwarka wallahi. Mu ci gaba.